What you see there is totally different, and that is not how it works. Somebody coming from Abuja, ana bashi 1.2 million ya zo ya yi hoto ya juya ya tafi, doesn't mean kai you will be given 1.2 million or even 500,000 naira to do the same job, even if you can do it better than him.
Eh, ka san issue ɗin?
Why?
Ba wai, I'm not saying 100,000 ko 1.2 ko I want them to respect charges ɗina.
But what is the reason? That is not how it works. Do you want people to respect your charges? You have to work very hard, like the guy in Abuja who is now earning 1.2 million minimumly. You have not reached the limits. You have not done the connection. You have not done the work. Ka gane ai? Then you cannot compare yourself with him. The reason why she's pricing you 150,000 naira, because that is how she sees you. That is how you presented yourself. She cannot approach him with 150,000 naira and she call him from Abuja. Why? Because he has packaged himself to the limit that if you are not ready with 1.2 million, he's never gonna attend you. Saboda haka yana da nashi social cycle ɗin that he has built in the past. And this is what you are yet to. So dole sai ka yi building ɗin business ɗinka from scratch. Ka yi failing, ka yi rising, ka yi failing, ka yi rising, ka yi building ɗin audience ɗinka that you can virtually work for them for free. Ka gane ai? Before they will be able to start having that trust in you and see that yes, now kana da sophisticated machines ɗin da ko nawa suka kashe maka, ko nawa suka baka, to them, they have not paid you. But you have not reached wannan limit ɗin. And you want to behave and charge like the guy in Abuja. It's not gonna work that way. Now you are in Kano. You have to behave like the normal Kano people. When you establish yourself in Kano, if anyone in Zaria, Zamfara, or Kaduna, or Sokoto tana so kai mata irin wannan aikin, and ta kira ka ta ce za ka je daga Kano ka tafi Sokoto ka je kai mata ɗaukan biki, a lokacin nan za ka san aikinka ne ya je wajen ba kai ba. Lokacin za ka caji ta 1 million and she will be ready to say, "Oh, so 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 person from Kano is coming for my photo shoot during my wedding." So it doesn't just happen overnight. Ka gane ai? So if kana missing waɗannan chances ɗin, nan da nan za ka ga gemun ka ya fara fari. Ka tsufa. You are running out of time without building a legacy, without building a name. Wancan gayan has built a name. He is now a national brand. Za a kira shi ko ina a Nigeria. He doesn't have to be there presently. Zai iya ɗaukan wani ya bashi rigarsa ya ce, "Go and work there," and he collect the 1.2 million because he already built a brand. Okay, have you built a brand? Do you know how long it takes to build a brand? Do you understand? Do you have a sophisticated building da idan mutum ya zo a ce kullum akwai studio 15 a building ɗinka? You need to do that. And it doesn't come overnight. Ka gane ai? Baka tafasa ba za ka ƙone. Ko ba gane ba? Sai ka, at least you need to build yourself. And you have to start daga scratch a hankali. It's a gradual process. Do you understand? I built a brand since 2003. Na suna na registration sunana. Up till now, I have not started. If at that time ka ce, okay, now maybe you want to compete, wane ne national brand ɗin nan mai misali yanzu, okay, a ce Azman Oil and Gas. Kana ji ana faɗan su. Ka san these are national, state brand da suka zama national brand and they are going global. To kai kuma fa? Not even local government. This is what you should know. If you should become up to like local government, a ce duk area nan ba wanda zai hoto sai da kai. Daga local government, we have 44 local governments. A ce oil na kai covering. Ka gane ai, kai covering states. Ba kawai a dinga, let me tell you one thing. If you know your worth is $1 million, wani ya zo ya ce ka mun aiki for 200 naira, I will do that work for him. It doesn't add me nothing.
But I'm establishing myself in him. A ce Bill Gates ya baka naira 100 ko ya baka dala 100. To you, dala 100 is no what na 36,000. But amma Bill Gates ya ban dala 100, ai ba zan kashe ta ba. Why? Because it's more important. So Madugu ya ɗauke ni a hoto, I will cherish this photo and keep it aside. He didn't charge me for free. Go to YouTube, go to TikTok and see how many people are giving professional services for virtually free. In fact, free. Street photography ɗin nan. Kawai zai mutum zai ga yarinya ta haɗa, kawai zai tsayar da ita, ya ɗauke ta hoto, ya kuma bata. Shi kuma that is abin da yake yi. Kuma kyamararsa tana nan ta fi 3 million naira. Do you understand? Have you tried that? Do you understand? But you are saying cewa service ɗinka for one, ka ɓata min rai. Ya za a yi mata azuman for that matter ta ɗauke ka aure? Do you understand? Ta ce za ta baka 150,000 naira. Wannan 150,000 naira ɗin is like kamar totuwa, misali masara ɗanya aka baka ƙwaya ɗaya haka aka baka. In kana so ta zama da yawa, dole sai ka busar da ita, ka tafi gona, ka ɓamɓare ta, ka je ka daddasa ƙwaya ɗaya, ka yi ta bata ruwa, sannan ta girma. Wannan ƙwaya ɗayan za ta iya yin totuwa, za ta iya yin sanga zanga zanga, za ta iya yin guda 1000. In ta yi guda 1000n ka zo ka tara, zai zama buhun shinkafa. Do you understand? So inda ka yi mata aiki ta ji daɗi, ƙanwarta za ta yi, ƴar uwarta za ta yi, waye za ta yi, waye za ta yi. They will keep on getting you hooked. Ka ba su professional service at a lesser price. That is what you want. You don't need to go to the gym in the evening. Let me tell you one thing. You have to keep yourself busy 24/7. When you build a brand, you are okay. You are physically okay. Let me just tell you the fact. So going to the gym for now is not for you. Ina irin wannan jirga-jirgan mutanen nan da tsofaffi marasa su ne za su je gym, amma kai a matsayinka na yanzu, wannan ba jirgege ba ne. A matsayinka na yanzu, I'm telling you the fact. You don't need gym. You need business. Ka gane ai? Established one. Kuma wallahi ba zai je ba without kissing ass. Dole sai ka sha wahala, sai ka dawo zero. Abin ya lalace. Yan uwa irin kana wannan ana kallon ka, ana dinga kallon downfall ɗin kama, it gives them happy. You know why? Because they want you be at the same level with them. Suna so kai kullum ka zauna a daidai su. Amma da zarar ka ɗauki wani abu da suka kan za ka je gaba, za a dinga drawing ɗinka back. So you need to go there and work very hard and establish a very good business. Business ɗin da ake yi a yanzu, we are only building it for today and tomorrow. While business ɗin da kai register sa with CAC, at least akalla ba a ƙasar ba, yana da lifespan na 99 years. Business never dies. Companies never dies, but it can be killed. Shi ne kawai.
But the way shi ya looking.